Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Idon Mikiya wanda ke zo muku a rukunin tsare-tsare na karin kumallo daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. A shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar da ni Umar Faruk Musa zan jagoranta, muna tare da Ibrahim Modibo, edita a mujallar Verbatim da ake wallafa a Abuja. Sai kuma Ben Shaman, darakta a gidan rediyon Muryar Najeriya, wato Voice of Nigeria. Da kuma Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. A jerin abubuwan da za mu duba a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar, haɗa sulhu da aka samu cimma a jihar Kaduna bayan da aka share kwanaki 3 ana yajin aiki wanda ya kawo cece kuce ba a jihar Kaduna ba amma ƙasa baki ɗaya. Da a yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta zauna a teburin shawara domin ta yi maslaha, ta yi sulhu tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da ƙungiyar kwadago dangane da wannan yajin aiki na game gari da aka yi gwaji na kwanaki 3 wanda aka tsara da kwanaki ma 5 za a yi shi. Farfesa Ben Ayade gwamna ne a jihar Cross River da ke inuwar PDP, amma yanzu yanke shawara zai dawo APC. A daidai lokacin da ake kaca-kaca ta neman fitar da tsarin zaɓe ko 'yan takara ko masu ƙoƙarin canza mulki daga APC zuwa PDP, me wannan canjin ko wannan canza shekara zai iya kawowa? Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a shirin na Idon Mikiya, kafin kuma a ƙarshe mu taɓo maganar tsaro wanda har yanzu ba a ba da tabbacin matakan da gwamnatin tarayyar Najeriya ke ɗauka na gudanar da cikakken bincike na ƙwaƙwaf akan maƙudan kuɗaɗen da ta ba da ɓangaren tsaro, amma ba tare da an ga tsaron ya tabbata a cikin Najeriya ba. Mungadi, na ga an ce za a zauna teburin sulhu da gwamnatin tarayyar Najeriya ta bakin Minista Ngige na ma'aikatar kula da ƙwadago, cewa za a tattauna wannan rigima ta jihar Kaduna. Wato wasu ƙwararru suna ganin cewa akwai muhimmanci wannan zaman domin zai iya taimakawa ko ya shafi sauran jihohi na Najeriya inda can ma ake da tsare-tsare na zabtare ma'aikata saboda rashin isasshun kuɗaɗe da dukkan gwamnatocin suka kuka cewa ba su da na ci gaba da biyan kusan kashi 70 zuwa 80 da kuɗaɗen jiha ga albashi maimakon yi wa al'umma aiki. Kana ganin wannan zaman zai haifar da ɗa mai ido kuwa, ko kuwa akwai wani abu da ya kamata a yi bayan zaman domin a tabbatar da an ƙididdige abun da zai iya faruwa a sauran jihohi na Najeriya?
To wannan zama dai, Faruku, yana zama haƙƙi ne gwamnatin tarayya take ƙoƙarin ta sauke na zaman ta uwa don ta shiga tsakani akan abubuwan da ke faruwa a ciki wanda suka taɓa rayuwar al'umma. Kowa ya san cewa irin wannan yajin aiki da zanga-zanga da aka yi a Kaduna ba wanda za ta taɓa wato irin talakawa. Abubuwan da ake gudanarsuwa na aikace-aikace waɗanda su 'yan ƙwadago ke ƙoƙarin su dakatarsuwa a daina yi a jihar Kaduna, ba wanda gwamnan jiha yake morewa kai tsaye. Misali, in an rufe makarantun ne, 'ya'yan gwamna ba su zuwa waɗannan makarantun ne. In an rufe asibiti, matar gwamna da gwamna ba su zuwa asibitocin da al'umma ke zuwa, ba su shiga kasuwar da al'umma ke shiga, ba su zuwa gidan mai, ba su zuwa banki kai tsaye, ba su shan wutan NEPA, ba ta dame su ba ko babu ita ana iya samu, ruwan da al'umma ke sha da duk wani abu dai da ake samar ma al'umma, wato su talakawa ne kawai kai tsaye wannan abin zai shafa. To dai aka samu irin wannan hali da ake ciki, shi gwamnan Kaduna wato ya yi taka tama, ya yi tsayin alihi, ba zai lankwasa akan wannan al'amarin ba. Su kuma 'yan Labour su ma sun fito gadan-gadan cewa su kuma ba gudu ba ja da baya. To kaga idan ba gudu ba ja da baya ga kowane ɓangare, To talaka zai ci gaba da wato cin kwakwa a jihar Kaduna kenan, kuma al'umma za su samu kawunan su cikin matsanancin hali. Kaga haƙƙi ne ga gwamnati ta tabbatar da cewa ta dakatar da wannan al'amarin domin al'ummar ta su samu sa'ida. To ɗaya kenan. A wani ɓangare kuma, idan ka dubi yadda matsala Kaduna take, za ka ga cewa kamar wata ƙullalliya ce, wani shiri ne da gwamnonin Najeriya suke da shi na rage ma'aikata. Domin tun farkon hawan wannan gwamnatin, kuka na farko da gwamnatoci suka kawo shine ba su iya biyan albashi. Shi ya kawo gwamnatin tarayya ta tallafa masu da kuɗaɗe domin su samu tallafin da za su biya albashi.
Ya, amma kuma Malam Mungadi, kasan da farko ana ta ƙin yarda da gwamnoni cewa akwai kuɗaɗen nan amma facaka ake yi da su. To amma daga baya bayan an fara fahimta cewa kuɗin fa in ka auna shi bisa ga bayanan da gwamnonin ke badawa, waɗanda ma'aikatan har yanzu kamar a jihar Kaduna ba su fito suka masanta cewa kashi 70 zuwa 80 ana amfani da kuɗin da jiha ke ansuwa ana biyan albashi. Wato kashi kamar 20 zuwa 25 ne ya rage a yi wa al'umma aiki. Ba su karyata wannan ba. To ashe ko tun da akwai wannan matsalar, ta yaya za a yi a riƙe albashin nan ana biyan su kuma talakawan su samu ayyuka muhimmai da gwamnati ke so ta yi a matsayin lagwada ta demokradiyya?
Wato haka ne, ko ba jiha a Najeriya wadda ma'aikatan gwamnati ba su fi ƙarhin kuɗaɗen da gwamnati ke samu ba. Wannan yana faruwa ne saboda demokaradiyyar nan, kowane ɗan siyasa ya zo zai zo da alƙawalin ɗaukar ma'aikata. Sai ana ta a ringizon ma'aikata har an ɗauki fiye da abin da ake buƙata. Waɗansu sun cancanta, waɗansu ba su cancanta ba. Kuma aka yi rashin sa'a, ma'aikatan gwamnati sai suka rinka sanya a ringizon ma'aikatan boge, kuma sai duk nauyin ya koma kan gwamnatoci. Wato abin da su kansu 'yan ƙwadago na ji suna faɗa a jihar Kaduna shine ba wai ma rage ma'aikatan da shi gwamnan ya yi kamar ba shi ne ma babban matsalarsu ba. Matsalarsu bai bi ƙa'idoji wajen rage ma'aikatan ba. Ni ma na yarda da ƙorafin 'yan ƙwadago. Dalili shine, wato kamata ya a ƙarƙashin demokaradiyya, gwamna idan zai gudanar da irin wannan gagarumin abu na rage dubban ma'aikata, to lallai ne shi haɗa kan kowa da kowa, a zauna tebur na shawara: jama'a, ga kuɗin da muke samu, ga abin da ke tafiya wajen albashi, idan muka ci gaba haka ba za mu iya yi ma al'ummar ƙasa aiki ba. Saboda haka muna so a ba da shawara da lallai ne mu rage ma'aikata. To kuma kamin ka rage ma'aikatan nan, lallai ne ka tanadar musu da haƙoƙinsu. Ina tabbatar ma da El Rufa'i ya hau matakai masu kyau, ma'aikatan jihar Kaduna da kansu za su shiga layi, kowa na son a rage da shi, saboda da a ce duk wanda aka sauke da aikinsa za a bashi haƙƙin shiga hannu, ga an sauke ka, ga ambulan kuɗinka, ga cek, ga wani kila wani ɗan abu, ko kuma an shirya wani rance da an sauke ka za a baka wani bashi wanda za ka gudanar da rayuwarka. Amma kawai a baka takarda an sauke ka, to wannan ina ganin abu ne wanda zai iya kawo rudani. To kuma idan da gwamnatin tarayya bata shiga tsakani ba, sauran jihohi idan El Rufa'i ya yi nasara, sauran jihohin su ma za su hau su yi nasara. Amma gaskiya su ko 'yan Labour, ya kamata lokaci ya yi faru da Labour, ƙungiyar kwadago za ta fito da wani sabon salo na tursasa ma hukumomi su ɗauki matakan da ake son su ɗauka. Yajin aikin nan fa bai taɓa gwamna da komai, bai taɓa shugaban ƙasa da komai, bai taɓa manyan ƙasa da komai. Talakawa ne ake wahalsuwa, ake sa musu, ake sanyawa cikin wata azaba. To ƙungiyar kwadago ta fito da wata hanya ba yajin aiki ba. In ma yajin aiki take yi, to a cire waɗansu ayyuka waɗanda sun zama dole ne a more musu, kamar asibitoci, a bar asibiti buɗe ko da rabin rabin awoyi ne za a yi aiki a asibiti. Amma a ce ko mutuwa za ka yi asibiti an sa kwaɗo an rufe ka, talaka ba za ka shiga ba. A ce babu yadda za a yi ka samu ruwan sha. A ce an rufe gidan mai tela, wanda mai kitso da wanda zai noman rani, in ka yi shuka sai dai ta bushe, amma ba za ka samu man da za ka yi ban ruwa ba. Duk ire-iren waɗannan abubuwan dole ƙungiyar kwadago ta zauna ta kalli waɗannan abubuwan da za su azabtar da al'umma ta cire su.
Ben Sherman, wannan taro da gwamnati tarayyar Najeriya ta ce za ta yi na neman maslaha, kamar da waɗansu mutane suka ta bayyana cewa yana da muhimmanci gaske domin zai bayyana wa ƙasa halin da jihohi suke ciki da halin da ma'aikata suke ciki. Amma daɗin daɗawa, Wataƙila idan aka gudanar da bincike mai zurfi, kamar yadda wani mai sharhi kan al'amura kwararre akan sha'anin tattalin arziki, wato Abubakar Ali, yake bayyana mun da yana tsokaci akan halin da jihar Kaduna ta samu kanta a ciki, ya ce akwai 'yan ghost worker, wato ma'aikatan boge da yawa da ba Kaduna ba, kusan duk Najeriya akwai ire-iren su, suna da ƙarfin yawan gaske. Gwamnatin tarayya ma ta gano su, inda aka ce kusan naira miliyan 50 ake hitarwa kullum a kowane wata wurin biyan ire-iren waɗannan ma'aikatan bogi. Suna nan a cikin jihohi, ma'aikatan da gwamnatoci da manyan masu faɗa aji da sarakuna da malaman addini sun babba da mutanen su, ana ba su albashi, wani har da jarirai ana rubuta sunansu ana ba su albashi, kuma yana shafar kuɗaɗen shiga da kuɗaɗen da za a yi wa al'umma aiki. Kana jin wannan ghost workers, wannan ma'aikata na boge, asirinsu zai bayyana idan aka fara irin wannan taro, domin baje koli za a yi tsakanin gwamnatoci da 'yan kwadago a fata kuɗin da jiha ke samu da ina da ina suke tafiya, ko?
Wato abin da yi akwai nau'i. Kamar jihar ta Kaduna, ina ji kamar ko kuma na gani kamar an yi amfani da El Rufai a san zurfin ruwa. Kuma a ganina, ganin nesa gwamnati tarayya ta yi. Tunda ta ce kai gwamna ko ƙungiyar kwadago ku koma nan Abuja a zauna a gani. Tunda shi shugaban kwadago Ayuba Wabba ya ce in fa an gama na Kaduna, to za a je tarayya gaba ɗaya. To idan haka ne, ya kamata gwamnati su yi la'akari da abubuwa da za su bi bayan wannan abin. In ka lura, yanzu haka ana magana watakila za a zo a kara kuɗin lantarki, za a kara ko kuɗin mai. To wayannan abubuwa banda aka tashi an ce malamai lecturers na university na Kaduna wai su ma an kore su. Ka gan yanzu kuma an ji an taba ASUU kenan. Ya kamata a gani na zama da aka yi ɗin nan zai taimaka sosai. Don in an tsaya wannan na ce ban naki, wancan kuma ya ce yaki, to kagan a sai ko akwai matsaloli.
Amma Ben Shamin, Mungadi ya kawo ɗinsu muhimman maganganu guda biyu. Na farko dai, shin ƙungiyar ƙwadago tana da wata hanya ko hikima da za ta bi da za ta yi yaƙi ko za ta yi gwagwarmayar da zai shafi masu mulkin jiha kawai, ba sai talakawa sun ɗanɗana akuba kamar da ya faru a jihar Kaduna ba? Sannan ita kuma gwamnatin jihar Kaduna da ta ce sai ta rage ma'aikata don ba ta biyan albashi, akwai yadda za a yi ta samo ta riƙe ma'aikatan nan ba tare da an rage su ba, kuma a yi wa al'umma aiki, tun da kuɗaɗen da jihar ke samu ba su isa biyan albashi da kuma yi wa al'umma ayyukan ci gaba?
To bari mu aro wani abu da ya faru a Benue. Wancan shekaran abin da ya faru, in an kai Alhamis, ma'aikacin gwamnati in kana da yanci ka je gona ma, kada ka koma aikin gwamnati. In na tuna lokacin Ahmed Makarfi yana gwamnan Kaduna State, aka kirkiro kungiyoyi a kauyuka, sai a ce ko nawa ne, wasu 20, wasu 10, a ba su kuɗaɗe, a je a ɗebe wuri, a keɓe wuri, ku fara noma. Za ka gan waɗanda suke aikin gwamnati wasu ma sha'awa ma suke ba su bar aikin gwamnati. Saboda in ba a samo aiki wa mutane ba, in dai an ce aikin gwamnati ne, in ka lura abin da mutum zai samu wajen jinja kamar kudancin Kaduna, gaskiya ka je ka gan ko nawa ne yara suke isar da cita. A duba irin wayannan wurare, a ba yara kungiyoyi irin rance-rance su je su yi aiki.
Don haka Modibo, wannan sulhu da za a yi a gwamnatin tarayya tsakanin Kaduna da ƙungiyar kwadago, ta ina kake jin gwamnatin tarayya za ta fito da tsarin da zai zama karɓaɓɓe daga sassan guda biyu? Cewar gwamnatin Kaduna ba ta da isassun kuɗin da za ta yi wa al'umma aiki ta biya albashi. Su kuma ƙungiyar kwadago shi da za su zo a bayyana musu hujjojin in akwai su, in babu za su kawo, tunda su ne ma'aikata, sai su kawo akasin bahasin haka cewa a'a, kuna da kuɗaɗe wuri kaza da wuri kaza, kuɗin nan kaza ne, ko sun isa su yi aiki ko su sa a biya mu albashi ba sai an kore mu ba.
To Hajumar, babu abin da Allah zai kawo a doron duniya da bai da mafita. Ko mai ne dole za a samu mafita. Saboda haka ni a ganina ya kamata shi Malam Nasiru El-Rufai, gwamnan Kaduna, ya soko daga wannan tsatsauran ra'ayi da ke da shi.
Amma abin da nake magana yanzu a kai shine wace hanya gwamnatin tarayya za ta fitar, domin ita gwamnatin Kaduna ta ce ba ta da kuɗin da za ta iya biyan albashi na yawan ma'aikatan nan kuma ta yi al'umma aiki. Su ma ƙungiyar ƙwadago sun dage cewa ba bi ka'ida ba gurin korarsu. To idan har an zo an baje maganar nan a faifai, ta tabbata cewa gwamnatin jihar Kaduna ba ta da kuɗi da za ta iya ci gaba da ɗaukar albashin ma'aikatan nan kuma ta yi wa al'ummar ta aiki, wanda masara ita gwamnatin tarayya za ta kawo akan wannan magana shine?
Eh, to abin da nake so da ina son soko don ka gani, in har za a zo a zanna tebur, dole ne a samu maslaha. Ganin cewa yanzu gwamnatin Kaduna tana cewa ba ta da kuɗi, ai ba ita ne kawai gwamnati kawai a Najeriya gaba ɗaya ba.
Amma magana shine ko sauran gwamnatocin ma suna da wannan kukan.
Ina zuwa.
Iyaka dai Nasiru ne ya tare arado da kayan fara fitowa da magana. Amma ai ko gwamnatin jihar Kano da wasu gwamnati sun rarrage albashi na ma'aikata.
Kwarai da gaske. To ai shine tun da shi Nasiru ya tashi, ka gani, a gani na Nasiru yana nan kamar sajin kurfo na soja wanda zai ɗauki bulala ya ta shiga bariki ta duka kowa, ko ba don kuma ba, ganin cewa shi yanzu bai zanna ya yi tsari ba, da ya kamata kira mutanen nan: ku yan Labour, eh, gashi gashi abin da ke faruwa, me mafita da za mu yi?
A ganin ka, ya gwamnati tarayya za ta yi da wannan lalura?
Shi ne abin da nake son soka, abin da nake shi ne ya kamata gwamnati tarayya idan ta kira su a zanna a zurfin tunani, ya za a samu mafita. Mafitan da za a samu ɗaya shine, in ka ce baka da wannan kuɗin, akwai yadda za a yi a ɗan rage albasussuka wanda za a iya a sa wa'annan mutane, ko ba da yawa ka kore su ba, a ɗan cire ko da ɗan kaɗan ne. Na biyu, akwai wa'anda kake za ka kora yanzu, akwai abin da kai shiri ta ba su kuɗaɗensu na sallama da kuma kaɗan ba su rance da za su tashi su yi wani aiki ba tare da sun je sun shiga. Because in ka duba waɗanda aka kora ɗin nan, in ka duba, Haji Umar, waɗanda aka koran nan, wallahi su za su zama social menace da turanci suke faɗi, wanda za su Matsalar tsaro.
Za su kawo matsalar tsaro.
Kuma an ka duba gwamnati, ai ba wai tana biyan waɗannan salary da ake ana biyan albashin nan don wai mutanen suna aiki ba. A'a, ana so a hana rage irin harkokin rashin tsaro, don in mutum bayi da abu, bayi da hanyar abinci, to abin da zai iya kawa mutum zai iya zuwa ya shiga halin kakanika wanda zai iya yin komai. Saboda haka dole ne shi gwamnati ta zanna ta yi nazari. Idan ba ta yi nazari ba, abubuwa biyu ko uku zai faru, Haji Umar. Ɗaya, in ba ta yi nazari ba, yanzu su Labour suka ce in ba a yi sulhu ba za a hana duk mai zirga-zirgar mai a Najeriya gaba ɗaya. Yan ASUU, yan university suka ce duk university na Najeriya za su rufe akan wannan abu. Na uku, yan masu nurse suka ce tun da an kore na yan nurse da yan ASUU ɗin nan a Kaduna, duk nurses na Najeriya za su zanga-zanga, za su daina aiki. To ba yadda federal government ko kuma gwamnatin Najeriya za ta yadda ta bar wannan abubuwan ya faru. Idan ta bar wannan abubuwan ya faru, sai ka tuna a lokacin zamanin First Republic ko kuma lokacin su Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, abin da aka yi kenan a wajen su Ibadan da Operation Wetie, aka tashi ana ta zanga-zanga, ana ta kashe-kashe, har aka zo aka tumɓuke gwamnati.
Ngaji Professor Ben Ayade na jihar Cross River dan jam'iyyar PDP ne, amma kwanan nan ya fito ya bayyana cewa ya koma APC. Abin mamaki shine a daidai lokacin da ake ta ƙoƙarin cewa PDP kamar ta ga wata kafa da za ta iya dawa da daraja, 'yan ƙasa su mara mata baya, wani daga APC yana fito, daga PDP shina fito ya shiga PDP. A wannan ya kawo kamar kancal ga abin da halin da PDP za ta samu kanta a lokacin zaɓe na 2023 kenan.
Tabbas, Faruku, wata dama ce PDP Najeriya ta samu wadda APC ta buɗe ƙofa fagaga inda PDP za ta shiga salim alim ta hau kujerar shugabancin Najeriya, amma PDP ta yi sakaci. Na ɗaya, wato PDP sai ta yi ta bacci, ba ka jin motsinta, ba ka jin wani karsashinta.
Amma dai tana fitar da sanarwoyi, tana kalubalantar gwamnati, tana nuna abubuwan da ba a yi daidai a lokuta daban-daban. Har ma kwanan nan sun yi wani motsi cewa tsige shugaban kasa saboda kasawa da suka ga yayi a ɓangaren tsaro.
Ba shi ne motsi ba a siyasance. Gwamnonin PDP da ke riƙe da kujerun PDP duk jihohinsu kuka ake da su. Da sun yi mulki mai daɗi, Jihohinsu babu yadda za a yi wato jama'a su rabu da su. Amma har yanzu na magana da ake, gwamnonin da ke riƙe da jihohin PDP, in ba sa'a an kai ba, al'umma su ma za su rabu da su. Sannan kai ka ga yadda 'yan PDP manya-manya suka yi hijira suka dawo APC hawan wannan gwamnatin, musamman waɗanda ke da kyasa-kyasai a kotuna. To ga dama ta samu, domin masu hasashe a siyasa, Faruku, suna ganin cewa 2023 APC za ta shiga takale-kale. In ta tsaye da ɗan arewa, ɗan kudu su yi mata tawaye. In ta tsaye da ɗan kudu, ɗan arewa za su yi mata tawaye. Tana cikin takale-kale. To wannan dama ce da PDP ta tsaya kyam, sai ta yi amfani da ita, ta tsaya ta ga ina APC ta yi, ta shiga da gudu babu birki. To amma wannan damar sai ta sa abu yana lalacewa. Shi ma wannan gona na Cross River State, kaga in kan lura makocinsu na Akwa Ibom, su wannan Godswill Akpabio, su suka fara hijira suka dawo APC. Ba mamaki su Akpabio ne suka jawo hankalin Ben Ayade shi dawo APC, domin ana ganin duk gwamnan da ya barna, duk da dai shi wannan ana yaba shi yayi ayyuka, amma duk gwamnan da ya barna ana ganin ƙarshensa zai dawo APC don a rufa mai asiri.
Bari in tsallake Ben in je ga Ibrahim Modibo, saboda shi ke da mu'amala da 'yan jam'iyyar APC. Wannan bayanin da Mungadi, kana ganin yana da tushen rikawa? Domin ana ganin shi Professor Ben Ayade yana nuna ya gamsu da mulkin shugaba Buhari ne, ba wai maganar jam'iyya ce ta jihar. Ya ga kamar Buhari shi ya yi musu ayyuka ko ya ba su damar yin waɗansu abubuwa da ya ya bar jam'iyyarsa ya kuma APC.
To idan ka duba, akwai inda ban yarda da maganar Mungadi ba. Inda ban yarda ba shine cewa duk wanda suke da laifuffuka suna gudu daga PDP su shigo APC. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ya daɗe 'yan jam'iyyar PDP da waɗanda har ma wanda suka yi campaign na shugaban ƙasa, wannan gwamna da na Ondo ne ko Ogun ne, ya shigo jam'iyyar APC kwanan baya, da su speaker Dimeji Bankole da sauransu. Wannan sun yi laifi ne? Ai ba wani laifi suka yi ba. EFCC ba ta kama su ba.
Amma bai ce duka ba, ya ce mafi yawan.
Eh to, abin da muke so a gane, Abin da ake so a gane, abin da shi Ben Ayade ya faɗa, in ka duba Ben Ayade mutum ne da ya aiki, gwamna ne wanda aka ce a ƙasar kudu ɗaya ɗaya ne wanda za su kama shi, in ba dai gwamnan Ebonyi ba, ba wanda ya kama shi aiki a wannan zaman da muke tafiya.
baya din.
Ya ce shi President Muhammadu Buhari ya ƙayatar da shi don ya nuna masa cewa a siyasance ya ɗauke shi kamar uba ne da ɗa. Shi bai taɓa nuna masa bambanci ba, ya ja ra'ayinsa, kuma ya ga cewa wannan party ne wanda yake gani yana da fifiko fiye da jam'iyyar PDP. In ka duba jam'iyyar PDP, surutu surutu da suke kamar ma babu ma kamar shi Kola Ologbondiyan, kullum ya tashi ya je gidajen watsa labaru ko kuma ya zo talabijin da sauransu. Magana da ke baya zama ba su da tsari, kamar a ce media team za su zanna su zurfin tunani, idan sun zo suna magana kan abu, su yi criticize ko kuma su kalubalanci abubuwan gwamnatin suke, don sai su fito su zo su ce to ga alternative, ga abin da muke so a yi, tun da ku ba ku a haka ba, ga abubuwan da za ka kamata ku yi.
Benjamin, kana ganin abin da takwaranka ya yi a Cross River kamar wani abu ne da zai inganta APC ya kare PDP, ko a'a shirme ne na ɗan siyasa ya shiga inda yake ganin tafi masa, ba lallai ne wannan zai burge sauran 'yan ƙasa su mara jam'iyyar APC baya ba?
Bari in yanka shari'a haka. PDP ta yi mugun rashi, APC ta yi wawan kamu. Wato Ben Ayadin nan sai da ya lura irin tashoshin jiragen ruwa a Lagos ko a Papa ko Tin Can, kagan yadda a mace suke, ya tashi ya fara abin da ana ce deep sea port, wanda dama banda Lagos babu. Daga nan sai Benin Republic. Shi yasa zaka ga motoci mu sai a ji a shigar da su daga Benin Republic, Cotonou. Ya kawo deep sea port ɗin nan. Dan daga nan sai ya kawo irin dan tashan jirage, airstrip kenan. Dan ya hada railway monorail daga Calabar zuwa Wajen deep sea port ɗin nan, don a haɗe da Benue. Ya ce duk su cashew da za su zo daga Nasarawa, Benue, su wane ne nan za a kawo su deep sea port ɗin nan. Duk congestion da aka samo a Lagos, to za a kawo kayakin nan a wajajen deep sea port ɗin nan. Kagan a ko a ganin nesa yake. Banda haka, lokaci da aka yi shari'an kotun duniya ɗin nan da aka yanko yan Nigeria Bakassi ɗin nan aka kawo su nan, an kawo mutane nan aka kulle makaranta nan aka sa su babu inda zai shiga. Da ya je wajen nan fa, wallahi sai da ya yi kuka kuka da hawaye, ya ce a'a, ba za a bar ku haka ba. Ya ji ya gina masu haka, ya kikiro kwanda iyali ya ba su ki ki ki, kowa ya shiga gidansa. Sau da haka gaskiya gaskiya dai PDP in ka lura sun yi rashi, kuma a shari'a na APC ta yi wawan kamu sosai da sosai. Mutumin nan gaskiya ya iya aiki, wanda in ma ka duba Kalaba da garin Kalaba capital ɗin nan nasu, kowace shekara za a ce mata ita ce ta fi irin tsaftan duniya, the cleanest city. Wallahi su Kalaba kenan. Gwamna Ben Ayade, doctor kenan, professor, gaskiya ya iya aiki.
To amma ya kamata a ce wannan ya zama ma'auni ga sauran gwamnoni, ba wai na PDP ba kawai, hada na APC, cewa su taka rawa irin wadda Ben Ayade yake takawa, ta yadda za su ƙara ma jam'insu kwarjini, ba za a fice fitar hata wani tasiri ta kare lagon jam'insu ba, ko ba komai dai ai sun riƙe amana al'umma su da suka zaɓo su.
Shi yasa akwai abin da dama ana ce ƙungiyar gwamnoni, inda wannan ya gaza a fannin kaza, yaya wancan shi ya samo ya ci gaba nan wurin nan, za su zauna su gani ka yi aro abin da Lagos sun kasa su yi a port ɗin nan, tashoshin jiragen ruwa. To gashi nan Ben Ayade na yi, a duba a gani.
Kuma Faruku, wani abin da zai shirin faruwa shine, wato Ben Ayade, duk gwamnonin suke kudu ba wani gwamna kamar shi wanda ya aiki. Sannan abin da zai shirin faruwa, Ben Ayade zai tafi da jama'ar jihar sa gaba ɗaya, don ba wani gwamna a Najeriya wanda yake tare da mutanensa saboda tausayi da kula da mutane. Babu gwamnan da ya kai kamar shi a Najeriya.
Har da Zulum na jihar.
Har da Zulum bai hi Ayade tafiya tare da jama'a ba da tausayin jama'a. Yadda kaga Zulum na yi, ya je ya zauna cikin jama'a, ya je kai ma mutane hannu da hannu, haka Ben Ayade yake. Saboda haka ga tunaninmu Cross River gaba ɗaya za ta koma APC saboda Ben Ayade ya koma APC.
To saboda ƙarancin lokaci, da wannan bayanin na Shu'aibu Mungadi muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya a wannan safiyar. A madadin shi da Ben Shaman da Ibrahim Modibo da suka taya ni gabatar da shirin, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Muna nan a yanar gizo kamar da aka saba, www.farinwatatv.ng, ko idan aka je YouTube aka rubuta Idon Mikiyan Karin Kumallo, za a ga wannan shirin kamar waɗansu da muka gabatar a baya. Mu huta lafiya.